Kamar yadda aka sani, wannan makaranta tamu mai albarka ta Alhaji Hamid TV, a duk sanda sabuwar shekara za ta kama, hijiriya da miladiya, mukan fitar da wato sunayen Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda adadin su ya auni wannan shekarar, kuma sai mu fitar da yadda za a yi kaifiyar wuridin su. To a bana ma alhamdulillah, wannan shekara gashi gobe Lahadi ne za ta kama insha Allahu ta'ala, kamar yadda mai alfarma sarkin musulmi ya tabbatar cewar 30 ga wata ne yau Asabar. Da mun yi tsammanin yau ne zama. To an cika wato iddar watan Zulhajj ta cika 30, gobe Lahadi 1 ga wata. Saboda haka wanda za su fara aikin shekara na salati gobe ne 1 ga wata za a fara, kullum dubu ɗai ɗai har Muharram ya ƙare. In Muharram ya ƙare aka shiga Safar, kullum dubu biyu. Idan Rabiul Awwal ya shiga, kullum dubu uku uku. Idan Rabiul Thani ya shiga, kullum dubu huɗu. Ma'ana dai ya nambar wata, nambar salatin da za a dinga. Kamar yadda muka faɗa, salatin kuma Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim shine wanda za a yi salatin insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Ma'ana dai in an zo Zulhajj kenan, shekara ta zagayo, za a zama 12,000. To mutum sai ya shirya wata gagarumar walima ko wata sadaka gagaruma ya ba da kan Allah ya karɓa, Allah ya taimake mu. To yau akwai wasu sunaye na Allah Tabaraka wa ta'ala guda uku wanda da muka lissafa su a hisabi sai muka ga sun ba da 1446, wato 1446 sun auni wannan shekara. Kuma sunayen gaba wato sun haɗa da jalabi, sun haɗa da dafa'i. Saboda haka to su ne za mu yi bayanin su. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunayen nan ga su da ma'anarsu da kuma adadin su. Na farko, sunan Allah Tabaraka wa ta'ala Ganiyu. Idan aka buge sunan Allah Ganiyu za a ga 1060 ne, wato gainun 1000, nunun 50, ya'un 10, ya zama 1060 kenan. An haɗe ga 1000 ga 50 ga 10, 1060. To shikenan, aka zo 1060, sai kuma ka ɗauko wato sunan Allah, wato sunan Allah Ganiyu, mawadaci kenan, mawadaci wanda yake ya wadata ga anil alamina, baya buƙatan komai gurin kowa, amma kowa yana buƙatan komai gurinsa. Saboda haka kaga wannan shekara ana tafa'ulin samun wadata insha Allahu ta'ala a cikinta. Fata kenan, shine tafa'uli, ana fatan samun wadata. Ganiyu. Sannan sunan Allah Karimu tabaraka wa ta'ala. Karimu, kafi 20, ra'i 200, 220, ya'i 10, 230, sannan mimi 40, 270 kenan. To in ka haɗa 270 kan 1060 zai baka, ina ga 1330 kenan, 1330. To shikenan, Ganiyu Karimu. To shikenan, sai sunan Allah shi Karimu, wato mai karamci kenan, mai baiwa, mai halin, suna ne na jamala, tsura. Eh, ba jalala a ciki, jamala ce, tsura. Karimu, Karimu, Karimu. In kana neman abu gurin Allah, a ƙarshen addu'a kana kiransa da ya Karimu, to zaka ga halin girma. Eh, ba mai wato in aka yi magana halin girma na Allah, to na kowa ƙarya yake zama. To sai sunan Allah Ƙawiyu. Ƙawiyu, ƙafi 100, wawi 6, ya'i 10, 116 kenan. So in ka haɗa ga 130 ga 116 zai baka 1446, 1446, shekarar hijiriya ta fita. Saboda haka wannan aiki za ka yi sati guda, in ka so daga gobe a dai watan Muharram ka zaɓi sati ɗaya ka yi aikin. Ya abin da ya Ganiyu, ya Karimu, ya Ƙawiyu, ɗaya kenan. Ya Ganiyu, ya Karimu, ya Ƙawiyu, ya Ganiyu, ya Karimu, ya Ƙawiyu, ya Ganiyu, ya Karimu, ya Ƙawiyu, ya Ganiyu, ya Karimu, ya Ƙawiyu. Amma ka fara yin shida, sannan ka zo kai 40, sannan ka zo kai 400, sannan ka zo kai 1000. Ma'ana dai ta ƙaramin adadi za ka fara zuwa ƙasa. Kai sati guda kana yi, abin da Allah ya hore da sadaka ka bayar da niyyar jalabi da dafa'i. Allah ya mana. Ma'assalam.